Ina fatan ka fara amincewa da abin da na gaya maka a baya ko? Ita rayuwa da kake gani fa tana yiwuwa ne lokacin yadda ka tsinci kanka a ciki. Amma ba zai yiwu kawai ka zo ka ɗauko wani abu na daban ka dinga yin sa wanda tunanin mutane ma ba zai ɗauke shi ba. Ka gaya min wane ne zai ƙi morewa abin da zamani ya zo da shi da sunan addini a tunaninka?
Khalid kenan. Na fahimci dai har yanzu ka kasa gane waye ni. Ya kamata ka san abin da ya kamata ka yi. Ba zai yiwu fa ka canza min rayuwata ba akan kai ka san ba zai yiwu ba. Ka gane ko? Ni fa na ɗauki rayuwar duniyar nan gaba ɗaya akan addini ne. Saboda haka shi yasa bana komai sai na san haƙƙin Allah a ciki kafin na aiwatar da shi. A shi yasa kullum mafarkina da tunanina har da addu'ata Allah ya zaɓa min mata ta gari wanda za ta ilmantar min da ‘ya'yana yadda ya kamata.
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Ni ba haka nake nufi da kake tunani. Ni fa duk na yi ne fa saboda na ga yadda hankalinka ya tashi nake ƙoƙarin kwantar maka da shi. Amma ba na yi ba ne don wata manufa. Kai haƙuri.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka gane haka kuma na gode. Ni fa ba zan ɓoye ma ba, yana da kyau ka san waye ni. Khalid, yana da kyau ka san waye ni. Ba ni ba irin mutanen nan ba ne wanda suke ci da addini. Ka gane ko? Suna abu a zuciyarsu kuma ba haka ba ne, kuma su rinƙa fakewa da su sun san hukuncin Allah. To ni ba haka nike ba. Saboda haka kar ka ƙare min katsalanda akan rayuwata.
Na ga ta yadda za a yi ka samu mace sala wata ta tambatsa kan addini kamar yadda ka tambatsa a addini. Ai dai mu gani.
Haba Gimbiya, yau ba magana ne?
Me kike so in ce miki?
Haba mana 'yar lelen Hajiya. Na fa san matsalan da ke faruwa a gidan nan, kuma ko da yaushe a shirye nake don in taya ki warware matsalolinki.
An gaya miki akwai matsalar da ke damuna ne?
Haba baby, game da mutumiyar da saurayinta mana, ko kina so ki ce min haka zaki zura musu ido ba matakin da zaki ɗauka?
Ko akwai matakin da zan ɗauka a cikin gidan nan ba da ke zan zo ina tattaunawa ba. Ya kamata ki daina mantawa da matsayinki a nan gida. Ki daina shiga shara ba shanu. Idan kika bari sakewan fuskan da ake miki ya ruɗe ki, ba za ki yi ladama da ba zai amfane ki ba.
Allah ya huci zuciyarki, ban san abin zai ɓata miki rai ba. Lallai. Ke ce wacce za ta yi da na sani a gidan nan. Gaya wa Ladi bakar magana, to wallahi sai na nuna miki wace ce ni.
Hajiya, lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
Ai na ga fuskar ki ne Hajiya, ba yadda muka abin nan ba.
To din kaga damuwa a fuska na sai me?
Allah ya baki haƙuri. Hajiya, zan iya cewa wani abu?
In dai akan maganan aikin nan ne, gara ma ka bashi domin ka riga ka makara. Daman can Malam Musa ne zai baka aikin.
A'a, ba magana aikin nan ba ne.
Maganan menene?
Rehab.
Ha kuma?
Rehab nake so, Hajiya.
Ka sha ƙwaya ne? Da ka taimake ni a kotu. Kotu ta wanke ni shikenan kawai. Na ce ka faɗi gun kyauta kake so in yi maka. Sai ka rasa abin da zaka ce sai ƴata ƙwaya ɗaya a duniya. Baka da hankali.
Hajiya, ke fa kika ce in faɗi duk abin da nake so. Kuma yanzu na faɗi, Hajiya, ai ya kamata a duba mu.
Kyauta na ce maka amma ba ƴa ba ko?
Wai dama wannan yarinya ce Anti Maryam take cewa ta dace da ni? Ni gaskiya ban ga alamar dace da muka yi da wannan yarinya ba, maganar gaskiya. Saboda ban ga alaman akwai addini a tattare da yarinyar nan ba. Ka duba ka ga text ɗin da ta tura min fa. Amma ina zuwa. A'a. Ta ƙi shiga. To amma text message ta tura mini ta WhatsApp. Ya kamata ni ma in tura mata ta wurin ai kawai. Saboda in goge mata tunanin da take a kaina na cewa na sa riga addini ina so in zo in yaudare ta. Ba haka nake ba.
Husna, da alama fa 'yan kwanaki nan akwai abin da Rehab take kintsawa a nan gidan, ko baki lura ba?
Muradin masoya.